Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kibiyar Ajali, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ta dinga duka na, Malama Mardiya na ji, amma ta kasa dawowa saboda kar ta je bayanta ta tafi ta bar ni cikin wata fitinar, tunda ba tare za mu zauna da ita ba. Ranar na sha wahala a gurinta, na yi wankin kayanta da wanke-wanke da shara, ta hana ni fita ko ina. Sai da aka yi magariba sannan na gudu da ta shiga ban ɗaki. Washe gari tun da sassafe na tafi gidan Sahura, na yi layin karɓar sadakar koko da liman ya sa a dinga bayarwa. Na karɓa na sha, daga can kuma na yi wucewa ta makaranta, duk da cewa babu kowa haka na samu guri na kwanta. Har wani baccin ya yi gaba da ni. Ban sani ba, hayaniyar mutane ita ce ta sa ni farkawa, na ga har an fara taruwa. Na tashi ina ta faman zaro ido, kar muka haɗa idanuwa da Malam Awwalu yana riƙe da bulala, ya ce min, "Nan ina ne?" "Aji." "Shine kika zo kina ta yi wa mutane mun shari kamar kina karan gado?" Na yatsa na fuska, ban kula shi ba. Na ja tsaki ya bar gurin, ya zauna akan kujerar malamai yana ta buɗe littattafai har aka gama zama. Ni ɗauko rajista yana kiran suna, yana zuwa kan suna na ya dinga tsaki saboda ganin fashin da nake yi a ciki ya fi na kowa yawa. Kamar ba zai kira ni ba, sai kuma ya ci gaba da kiran ragowar maza. Modi na Lami ya amsa, "Present, sir." Yahaya Liti shi ma ya amsa, "Present, sir." Khadija Baffa, ina so sa cikin kunne na ina amsa, na amga ni na zo safaran. Malam Awwal ya sanya kasan biran hannunsa cikin baki yana taunawa da haƙori saboda takaicin da na bashi. Ya hura iska daga bakinsa yana sake masa ido kamar wani mai jin ciwon kai. Ya dago yana kallo na cike da tsantsar tsana wacce na rasa dalilin da yasa yake min ita. "Ba ki da kunya, Khadija, amma zan gyara miki zama cikin ajin nan, wawuya kawai." Ya ci gaba da kiran sunaye jefi jefi yana jin tsaki. Ni dai tunda ya kira suna na ban sake kula shi ba. Ana haka sai gashi Malama Mardiya ta aiko cewar na je ofis na same ta. Na tashi na fita tun kafin ma ya bani izinin tafiya. Ina zuwa ta taso ta ce mu je. Ni dai ban tambaye ta ko ina za mu ba, dan duk inda za ta kai ni bin ta zan yi, shi yasa ma ban tambaya din ba. Kai tsaye muka tafi gidan mai gari. Bayan sun gaisa da matansa, dama mai gari ya riga ya sanar da zuwanta, ta yi mishi bayani tun jiya cewar za ta zo da ni. Mayafi ta gyara, sannan ta ɗauko wani zani a cikin wata bakar leda ta miƙo min, wai na cire kayan jikina na ɗaura shi. Na yi kamar yadda ta ce. Daga nan ta ce mu je ban ɗaki. Na shiga, ita kuma ta ɗebo ruwa cikin bokiti ta kai ban ɗakin, ta kuma ɗibar wani ta kai, sannan ta ɗauko soso da sabulu ta shigo ta ce na cire zanin nawa. Na cire. Allah sarki Malama Mardiya, mutum mai mutunci, mai kyauta da yin alkhairi fi sabilillahi. Sai da ta yi min saɓi uku har da goge faso, duk da cewa bai fita ba amma an rage, ba laifi. Na ɗaura zanin muka fito, wata iska hanji tana shiga cikin jikina mai matuƙar daɗi da ratsa zuciya. Na dinga ji na tamkar a cikin furanni masu launi nake. Ta shafa min mai, sannan ta ciro uniform da sabon pants ta saka min, ta kuma shafa min hoda da kwalli. Tun a gidan su Baraka, wato amaryar mai gari, suke ta yi min tsiya, ni kuma ina ta ɗashi baki saboda farin cikin yadda nake jin na sauya ga baki ɗaya. "Ko ke fa Khadija, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Dan ma dai ba a yi kitso ba, amma son insha Allah zan yi aiki a wannan gashin naki." Malama Mardiya ta yi maganar tana nuna min wasu kaya a ledar da ta zo da ita. Ta ce min idan an tashi daga makarantar na zo wajen Baraka na karɓa. Riga da siket ne na atamfa, sai dai daga gani an sa saboda ba sabo ba ne, amma masu kyau ne tunda da kyansa har yanzu. Ta kama hannuna muka fito, mutane tun a hanya suke kallo na suna yi min tsiya. A haka muka karasa makaranta. Ta kai ni har cikin ajinmu. A lokacin daman period ta kusa fita mu shiga ta Malam Awwal. Yana ajin mu, baki buɗe suka kalle ni suna mamakin gani na a haka. Sai kowa ya fara matsa ban kusa da shi wai na zo na zauna, ni kuma sai yatsa na fuska nake yi dan ji nake na fi kowa kyau a duniyar nan. DJ, "Na'am Malam Habu." "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Masha Allah." Kai, Allah ya saka Malama Mariya da alkhairi, ya ƙoƙari. Ina hura hanci na tafi ƙarshen ajin na zauna, sai faman buɗe ido nake yi. Malam Habu yana haɗa littafansa yana cewa, "Da ma za ki ci gaba da tsafta da kin fi haka mutunci, DJ." Ban kula shi ba, ji dai dan magana ma a wannan lokacin wahala take yi ma. Malam Awul ya shigo, daman shine last period, ya dinga bin yan ajin da alama da alamar akwai abin da yake nema. Na ɗora kaina akan benci dan bana son ma ya ga fuska ta, bari ya ce na yi kyau, bana son yaban shi. "Ina Uwande da DJ?" ya tambaya yana kallon yan ajin. "Ga DJ nan, wanda kuma tun ɗazu ta tambayi Malam Habu za ta fitsari, har yanzu bata dawo ba. Guduwa ta yi yau ma kenan?" ya tambaya. "I malam, tallan wake da shinkafa ta tahi." "Oke, ina dijen ita kuma?" "Malam, gata nan ta ɓoye." Suka haɗa baki wajen bashi amsa. "Ke Khadija, ke ba magana nake miki ba ne?" Kamar irin a fim ɗin nan idan za a nuna ta haka na ɗago a hankali cike da yanga har na tashi ga baki ɗaya.
Da ya kalle ni sai da ya murza idanuwa alamar ko yana ganin gizo, saboda ɗazu ya san na fita kamar yadda ya sani, amma yanzu ya dawo ya gani fes kamar ba Dije oganniya ba. Bakinsa a hangame yana shafa ɗan siririn gemun, sai ya lashe leɓensa tare da cewa, "Zo nan." Na yi tamkar ban ji sa ba. Na sake cewa, "Baki ji ba ne?" "Na ji, ƙafata ce take ciwo." "Yanzu ta fara yi miki?" "A'a, tun da za mu dawo ni da Malama Mardiya." Jinjina kai yayi tare da kallon Siyama da Habi, ya ce, "Ku je ku riƙo hannunta ku kawo min ita nan." Haushi ya kuma kama ni, wannan malamin jarababbe ne, uban masifa. Hege suka riko da kawai na fara ɗingishi kamar wata gurguwa har suka kai ni inda nake zama idan shi ne a ajin. Ya shiga shafar gemu yana kallo na kasa kasa kamar wani marar gaskiya. Sai kawai cewa ya, "Kin ganki kuwa? Amma dai ba ke kika yi wankan ba ko?" Ban san lokacin da na ɗaga masa kai ba alamar i, sai kuma haushin kaina ya kama ni. Haba, ni dai na ga alama, to Allah ya sa dai a ɗore da tsaftar. Yanzu dai ga ki kamar mutum yanzu. Kutumulesi da ni aljana ce ko me? Hararar da ya watsa min ita ce ta tunatar da ni a yadda na yi masa maganar. Na yi saurin sanya hannu na toshe bakina ina mazurai. Ci gaba da koyar da mu ya jefi jefi yana kallo na tare da yawan tambayoyi, amma duk babu wasu ƙwararrun amsoshi. A haka har ya kammala mana aka kaɗa ƙararrawar tashi. Ana tashi daga boko mun mimmiƙe za mu tafi gida, Malam Awwal ya dakatar da mu ta hanyar buga bencin gabansa. Kowa ya zauna, kowa ya zauna banda ni. Saboda ni yanzu bakin kasuwa nake son zuwa wajen Habiba Lo mai awara. Yanzu iwar haka ta gama suya za ta bayar da burbushin awara sadaka. Khadija Baffa, sannu, samu waje ki zauna, kin tsaya gandardar da ke a tsaye uwa sanda. Malam, sauri nake, yasin me za mu maka ne bayan an tahi? Uban zaki zauna ko sai na lakaɗa miki duka? Bakina na cinno gaba. Gwara ya casa ni akan ya hana ni zuwa wajen Habi mai awara. Ke ba za ki zauna ba? Jaraba gadar maza, aikin banza, na faɗa a hankali ina mai sake kafewa a tsaye. Tsumagiya ya ɗauko zai dake ni, sai ga Malama Mardiya ta shigo da littafanta a hannu. A'a Khadija, mai hige a tsaye ko ba malam ba ne zai daka ni. An fatahi malama, walla sauri nake, akwai inda zani amma ya hana mu, ko me za mu masa? Zauna kin ji, karatun Arabi za a fara muku yanzu, kuma kullum hakan ce za ta kasance da yardar Allah. Zan raba muku littafai da Qur'ani, Malam Awal zai fara yi muku nasa ɓangaren kafin na shigo na yi muku iya matan, kina ji? Kada kai na yi ba don nasu ba, na koma na zauna kawai saboda ganin mutuncinta, tana min magana ne a hankali kullum. San ba ta faɗa, ce yasa take burge ni. Fita ta yi bayan ta babba mu komai, Malam Awal ya tsaya akan mu yana muzure. Ni walla gemunsa irin na bansirin gajiyar lishi yake ban dariya. Na sheƙe da dariya ina tafa hannaye. Ke wai baki da hankali ne? Walla dariya kake ban malam. Oke, ga mahaukaci yana magana ko? A'a walla ba haka ba ne, na faɗa ina gintsa dariya ta. Dogon tsaki ya ja, ballagaza kawai. Rubutu yayi a lojo yana kallon mu. Kafin mu fara komai zan dinga kiran sunayen ku a rajista, shi ma wanda ya zo ya amsa da labbaika ya sayyadi, ba kamar na boko da za ku amsa da present sa ba. Kuna ji na? Kun fahimta? Muka ɗaga kai muna tafa hannuwa. Cikin natsuwa ya fara koya mana karatun Arabi. Walla da daɗi, sai na samu kaina cikin natsuwa. Haka ya gama koya mana ya fita, Malama Mardiya ta shigo ta fara koya mana nata ɓangaren. Ta ba mu biskin da ruwan ledar fiya wuta. Ta koya mana yadda za mu yi alwala da sallah, ta karkare mana da sai bayani na gaba akan jinin haila, jinin nifasi, jinin istikara. Ku saurare ni da kyau domin duk ƙanƙantar mace wata rana uwa ce. Yawa jinin haila ɓangarori ne da dama da za a gudana. Za a yi bayani akan su. A. Za a yi bayani akan ma'anar haila. B. Alamomin jinin haila. C. Muddan kwanukan haila. D. Shekarun haila. E. Ƙarancin kwanukan tsarki. F. Rabe-raben haila. G. Abubuwan da suka haramta a ko karhanta ga mai haila da kuma ababen da suke mustahabbi gare ta. H. Yadda ake wankan haila. I. Hukunce-hukuncen haila. A. Ma'anar haila. Jinin haila shine jini wanda yake fita daga mahaifar mace kowane wata na wasu kwanuka. Alamomin jinin haila: jinin haila ja ne, wani lokacin yakan sauya zuwa baki ko yayi jajir, kuma yana da tunkuza wajen fitowar shi da kuma zafi. C. Muddan kwanukan haila: mafi ƙarancin kwanukan haila kwana 3 ne, biyu ne, saboda haka idan ya kasance kasa da kwanaki 3 biyu ne, to ba haila ba ne, amma an ce akwai mai zuwa rana ɗaya tak. Hakanan waɗannan kwanaki uku dole su kasance fiye da juna. Mafi yawan kwanukan haila kwana 10 ne. D. Shekarun haila. Jinin haila yana farawa ne da cikar ya mace shekara 9, saboda haka duk jinin da yarinya karama za ta gani ya fito mata kafin ta cika shekaru 9, to ba haila ba ne, ko da ko yana da siffofin hailar. Hakanan jinin da mace ta gani bayan shekarun daina haila, Shekarun daina haila shekaru 60 ne ga wadda take Bakuraishiya, in kuma wadda ba ita ba ne daga sauran ƙabilu shekaru 50 ne. Wato dai shekarun soma haila shine shekara 9. Abin da ake nufi da shekara 9 a nan shine lokacin da yarinya ta cika shekara 9 cif cif. Wato ba mujarradin shigarta shekarar 9 ba, a'a, sai ta cika shekara 9 ɗin cif cif. Haka nan ita ma wadda ta kai shekarun daina hailar sai ta cika shekaru 50 cif cif. Ƙarancin kwanukan tsarki, mafi ƙarancin kwanukan tsarki wato tsakanin wannan hailar da wannan hailar kwanaki 10 ne. Saboda haka zai iya yiwuwa mace ta iya yin jinin haila sau biyu a wata, amma fa da sharaɗin a samu tazaran kwana 10 tsakanin haila ta farko da kuma haila ta biyu. Amma mafi yawan kwanukan tsarki to shi bai da iyaka, wato a ce kwana kaza ne. Rabe-raben haila. Mai haila in ma ta kasance wadda take ma'abociyar al'ada ko kuma wadda take ba ma'abociyar al'ada ba. Wadda take ma'abociyar al'ada ita ce wadda ta maimaita haila sau biyu kuma biye da juna, hakanan kuma ya kasance an samu dacewa a lokacin da kuma adadin kwanaki. Ji abubuwan da suka haramta da kuma karhanta ga mai haila. Daga cikin ababen da suka haramta a gare ta akwai yin sallah, azumi, dawafi, ittikafi da kuma dukkan ababen da suka haramta ga mai janaba kamar taɓa sunan Allah da na annabawa da kuma aiman na ahlul baiti ko kuma zama cikin masallaci. Bari mu dakata a nan, idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu karasa. Wallahi haka kawai na samu kaina da son a ci gaba da karatun nan, domin tun ba yau ba yalwajin in na na gaya min ta fara jini. Billahi lazi na ɗauka jinin yankewa ne, wai a he sunansa jinin al'ada. Hi isa uwan da ta ce innar ta ce da ta fara jini ta gaya mata. Na kada kai ina jijjiga kafata. Akwai wasu tambaya? Wanda bai gane komai ba ya tambaye ni. Kun ga dai yan maza sun fita. Duk muka yi shiru. Malama Mardiya ta sake cewa to Allah ya kai mu a cikin satin da ni zan fara muku tambayoyi, kwa iya tafiya, shikenan an tashi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Amma kafin na rufe, ina da ɗan wani bayani akan wannan jinin hailan. Alhaidi, mecece haila? Ma'anar kalmar haila a lugga shine kwarara, amma a shari'a shine jinin da yake fitowa daga can cikin mahaifar mace a waɗansu lokutai sanannu, ba don wani rashin lafiya ba ko rauni, a'a, abu ne wanda Allah ya halicci 'yan adam mata da shi, saboda cewa shi jini ne na ɗabi'a. Saboda haka yana sassaɓawa gwargwadon halin mace da yanayin tasowanta da tsufanta. Saboda haka mata suna sassaɓawa a cikinsa, sassaɓawa mabambanta na zahiri. Hikimar yin jinin haila. Allah ya halicci wannan jini a cikin mahaifar mace domin ya zamto ciyarwa ga jariri yayin da take cikin mahaifa, lokacin rainansa a ciki. Sannan bayan an haife shi, shi wannan jinin za ya koma nono, saboda a samu abincin da za a rinka ba ma jaririn, saboda ba zai yiwu ya dinga yin kalaci da irin abincin da na wajen ciki yake yin kalaci da shi ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya sanya jijiyoyin jini a cikin mace, wanda ta hanyar su ne ɗan tayin da yake cikin mahaifa zai dinga yin kalaci da su ta hanyar cibiya. Wannan ita ce hikimar yin jinin haila.
Haka bugu da ƙari, ƙarancin lokacin al'adar mace shine yini da kwana. Yini da kwana shine ƙarancin lokacin al'adar mace. Mafi yawan sako kwana 15. Idan ya haura kwana 15 ya zama jinin istikara, ya zama jinin cuta kenan. Ƙarancin lokacin da mace ke fara jinin al'ada shekara 9 zuwa shekara 50. Amma kuma ita macen Bakuraisha tana kai shekara 60 tana haila.
Sai mata da yanda suke haila. Mata da yanda suke haila sun kasu kaso 8. Mata sun kasu kaso 8. Amma a malaman hadisi sun kasu kaso 3. A malaman fiqh sun kasu kaso 8. Kaso 8 ɗin nan su ne: na farko almuftada, ta biyu almuhtada, ta uku hamila, ta huɗu hamila ba'da sittata ashhur, ta biyar mulaqaqa, ta shida mumayyaza, ta bakwai mubtalifatul ada, ta takwas muqimul ada. Bari mu dakata a nan. Insha Allahu a babi na gaba za mu yi ƙoƙari mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode.